Ita Ka'aba, wasu daga cikin malaman tarihi kamar Azraqi a cikin Tarihu Makka ya kawo cewa wanda ya fara gina ko ya fara assasa Ka'aba, asali mala'iku ne suka gina Ka'aba. Ginin mala'iku ne ginin farko. Gini na biyu shine ginin Annabi Adam. Lokacin da Annabi Adam ya zo duniya, to shi ma a cikin tarihi ya nuna ya taɓa gina Ka'aba. Sannan na uku, ɗansa Annabi Idris, shi ma an ce ya gina Ka'aba, wato kenan shine gini na uku. Daga nan sai Amalika da Jurhum, an ce kowannensu ya taɓa gina Ka'aba, saboda daɗewa ginin yana rushewa, ko ya tsatsa, ko ya tsage, ko ya fashe, ko ya sako-sako, ko kuma a yi ruwa, ko kuma a yi tsawa, ko wani abu ya zo ya sa ɗakin ya samu wato tsagewa, in ya so sai a rushe a sake gini. To Jurhum su ma sun gina Ka'aba. Haka Amalika su ma wata ƙabila ce da ta zauna a Maka ta daɗe, sun yi shekaru aru-aru suna mulki a Maka, su ma sun gina Ka'aba. In ka ɗauki wannan, an samu gini kenan har guda biyar: ga na mala'iku, ga na Annabi Adam, ga na ɗan Annabi Adam Idris, ga kuma na Amalik, ga kuma na Jurhum. To daga nan ginin da ya rushe ba a sake yin gini ba har sai lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya zo, Allah Ta'ala ya umarce shi da shi da ɗansa Annabi Ismaila su gina Ka'aba. To shine wannan gini da Annabi Ibrahim ya yi tare da ɗansa Annabi Ismaila lokacin da suka gina, wai zai fa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. To shine suna yi suna addu'a, wa iz yarfa'u Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Wannan gini shine wanda ya fi shahara, shine wanda kuma wasu malamai ma suke ga kamar shine asali, saboda shine Alkur'ani ya fara ambata a cikin tarihi dangane ga fara ginin Ka'aba. Wannan kuma shine a tarihi, kuma an biyo wancan silsila za a ga shine gini na shida, in kuma an bi wancan za a ga shine gini na farko. To daga nan sai kuma gini na bakwai. Shi gini na bakwai wanda ya shi shine Qusay bin Kilab. Lokacin Qusay bin Kilab shi ma an samu wato cikowa na ruwa wanda ya zo ya wato dake wata katanga daga cikin katangun Ka'aba din wanda ya tsage. Wannan yasa a lokacinsa ya tara 'ya'yansa, aka zo aka sake wato aka rushe wannan ɓangaren, aka gina kuma aka yi katanga ta dutse wacce za ta tare inda ruwan yake shigowa, ba zai ƙara zuwa ya daki wannan gurin ba. Za ka yi kamar shi ya yi renovation ne kenan, tuna ba dukan ta ya rushe ba, amma dai ana sa shi cikin shi Alƙusai bin Kilab shine wato yana cin waɗanda suka gina Ka'aba, kuma yana cin wanda ya tattara kan Qurayshawa suka zamo kabila ɗaya bayan da sun tarwatse. To daga nan kuma ba a sake yin wannan gini ba sai lokacin Annabi alaihi salatu wassalam yana shekara 36 zuwa da bakwai. Shi ma an samu wata gobara, an ce ko gobara ce ko wani abu mai kama da haka, wanda wato ya jawo wata katanga daga ciki ginin ya laushi, kuma gashi zagaya shi ake tunanin kada ya faɗawa alhazai masu zuwa ɗawafi. Don haka Qurayshawa suka taru, su Walidu bin Mugira suka kira su dai manyan Maka akan cewa a zo a sake gina Ka'aba. To a lokacin an ji tsoron fara ginin Ka'aba ko kuma rushe Ka'aba a gina ta, domin sun san abin da ya faru ga Abraha wanda ya zo da giwa yana son ya rushe Ka'aba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. To wannan faruwa wannan kisa sai ta sa kowa ji tsoro, kada ka je kai yunkurin gyara kai ma ai maka ɗairan ababil. To da haka sai shi shugaban tawaga ya ce musu, kun ga su waɗancan sun zo ne da nufin barna, mu kuma mun zo da niyyar gyara, shi kuma Allah baya tozarta mai gyara. Yace amma kuna jin tsoron wani abu zai faru, ku bari ni na je na fara, idan kuka ga ba abin da ya same ni to sai ku zo mu ci gaba da aiki tare. Ya ɗauki diga ya doshi Ka'aba yana, Allah ka san gyara na zo yi, ni fa ban zo in rushe Ka'aba ka dan barna ba. Ya je aka ana hango shi daga nesa, ya fara saran jikin Ka'aba, aka ga ya wuni ba abin da ya faru gare shi. Washe gari aka ga ya fito da abin nan ɗinsa, ya zo ya sake ci gaba da aiki, aka ga ba abin da ya faru gare shi. Aka yi kwana 3, kowa ya nutsu cewa lalle Allah ya yarda da wannan aikin da za a yi. To wajen launching ɗin kuɗin da za a tara da gidauniya, aka ce to banda kuɗin sata, banda kuɗin fashi, banda kuɗin ƙwace, banda kuɗin ruwa, duk wanda ya san kuɗin sa na haramun ne kada ya kawo, domin aiki za a wa, ba zai kamata a gina Ka'aba da kuɗin haramun ba. So ana so koya fito da kuɗin sa na halal. Wannan yasa da aka tashi gidauniya kuɗin ba su da yawa, tunda a lokacin sana'o'in halal ɗin ma kaɗan ne. Aka tara kuɗin da bai kai a gine ta gaba ɗaya ba. Shi ne dalilin da yasa suka cire wannan ɓangaren Hijir Ismail, ya zama ba a haɗa shi a cikin gini ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tarayya a cikin wannan gini, amma lokacin da aka zo kowa yana neman ɗaukaka, wa zai ɗora Alhajar Aswada inda yake, aka kama rigima tsakanin ƙabilu daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi musu sulhu, ya sa aka ɗauko dutsen aka ɗora akan zani, ya ce kowace ƙabila ta turo wakilinta wanda zai representing ɗinta, ya kama a ɗaga gaba ɗaya. Aka ɗaga gaba ɗaya kai shi gurin yadda kowa zai ce da ni aka ɗaga, ko da ƙabila ta ko da wakilina. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu ya gyara masa zama. Wannan shi ya kau da wannan wato hayaniya da rigima. To wannan shine gini na kusan bakwai kenan ko na takwas zamu.